To fa, an fara yi ma Abba Gida Gida Allah wadai da rushe-rushen da yake yi a Kano. Duba da yanayin yadda ya hiddo da wani magidanci a gidan shi ake ƙoƙarin wato a rushe masa gida, inda tuni ya nuna bai yarda da a rushe masa gida ba, wanda hakan ya sa wato jami'ai wato da kwamitin da suke rushe-rushe suka fara wato dukan wannan magidanci, wanda a baya ya ce wato shi magidancin an buge shi kuma sannan an bugi iyalin shi, wanda kuma ya ce babu gudu ba ja da baya, shi ya yarda ya yi jihadi a kan iyalansa, kamar yadda wani faifan bidiyo yake ta yawo inda ake ta Allah wadai da wato rushe-rushen da Abba Gida Gida yake yi a Kano. Wannan dai ya zo da ƙalubale inda aka je za a rushe gidan wani magidanci, inda yake bayanin cewa duk ƙa'idojin da ake buƙata shi ko yana da su, kuma sannan wannan gida nashi akan ƙa'ida yake, kuma babu wata doka da za ta iya rushe masa gida idan dai har an yarda da ƙa'idojin shi, wanda tuni ya je wato ɓangaren inda ake ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren 'yan gine-gine, inda ya je wajejen wato waɗanda suke da wuƙa da nama a hannunsu domin nuna masu irin takardun da ya yi da kuma irin tsare-tsaren da ya bi da kuma ƙa'idojin da yake da su, wanda tuni aka duba masa aka ce baya da wata matsala wadda za ta sa wato a zo a rushe masa gida. To amma daga bisani sai gashi an bi da daddare wato da shi da iyalinsa da matansa har ma da yaransa, an zo ana ƙoƙarin hiddo su wato a rushe masa gida, inda ya ce shi kan ba zai yarda a je a rushe mashi wannan gida ba, domin kuwa ya kashe maƙudan kuɗi ya gina wannan gida, sannan kuma duk ƙa'idojin da ake bi ya bi su kafin ya sai wannan guri, wanda kuma ƙa'idoji ne wanda yake da hujja a kansu. To amma sai dai wato jami'an wato rushe-rushen nan da suke gabatarwa sun nuna mashi cewa da ya yi haƙuri ya koma gefe ya yi addu'a. Ya ce to ai sai su duba in akwai wata ƙa'ida da bai cika ba, wato sai a zo a rushe masa gida, inda suka nuna cewa su ina ko da wannan ƙa'idoji dole sai sun rushe mashi gida, wanda tuni wato wannan faifan bidiyo ya fara yawo inda magidancin aka ga shi an fasa masa kai, wanda an bubbuge shi da shi da iyalansa, wanda tuni aka hito da wannan bawan Allah inda aka kawo 'ya'yan shi da 'yan ƙanana da manya, aka yi ƙoƙarin wato a kore su a ture su daga cikin gidan, wanda tuni aka nuna wato ɓacin rai akan wannan wato wulaƙanci da cin mutunci da aka yi ma wannan magidanci, wanda tuni wato ɗan wata unguwa wanda abin ya ɓata ma mutane rai tun farkon da suka fara ganin wannan bidiyo. Tuni dai wannan bidiyo yake ta karaɗe wato kafar sada zumunta da muhawara ta social media, inda ake ta Allah wadai da irin wannan abu da Abba Gida Gida yake yi, wanda ake kallon cewa wato bai kamata a ce gwamnatin shi kawai ta koma ta ci gaba da ruwa irin wa'annan rushe-rushe ba, ya kamata a ce ta mai da hankali wato wajejen ayyukan ci gaban ƙasa ko kuma wato ayyukan ci gaban jiha. Tuni dai aka fara wato Allah wadai da wannan wato rushe-rushe da Abba Gida Gida yake yi. Lallai dai wato wannan babban bidiyo da aka fitar akan wannan wato magidanci, abin ya ɓata ma mutane da dama rai, duba da yanayin yadda aka yi kasa-kasa da wato wannan magidanci. Tuni dai ake ganin cewa hakan bai kyautatu ba kuma bai dace ba. Lallai wasu suna magana akan cewa Abba Gida Gida ba wannan abun ba ne ya kamata a ce ya maida hankali akan shi ba. Abin da ya kamata a ce Abba Gida Gida ya maida hankali akan shi, ya zai iya ƙirƙiro wasu sabbin wato ayyuka nashi. Tuni dai ake ƙalubalantar wato Abba Gida Gida, inda ake cewa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gyara Kano, sai dai suna ce mai idan bai da gurin da zai gyara ne sai ya yi rushe-rushe, to ya sani cewa akwai karkarori wato wa'anda na wajen garin Kano, sai ya je ya fara aikace-aikace can ya gyara. Amma dai nan wato Abdullahi Umar Ganduje ya gyara wato Kano, in bai da inda zai gyara to ga guraren da ya kamata ya fita ya je ya gyara, amma ba ya zo ya dinga yi ma jama'a rushe-rushe ba. Tuni dai aka dinga nuna rashin da wanda bai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin.